Rundunar 'yan sandan Najeriya sun samu nasarar kama wasu ɓarayi guda biyar, sannan sun ƙwato wasu maƙudan kuɗi a jihar Gombe. Sannan sun ƙwato kuɗi tare da wasu muggan makamai a jihar Gombe. Bacin biyowar wannan al'amari da ya faru, mutane sun zo suna cewa ja ya faɗo ja ya ɗauka, domin suna magana akan cewa 'yan sanda wannan kuɗi da suka ƙwato ba fa taimako za su yi da shi ba, domin rabawa za su yi tsakaninsu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunne dai ba ta ƙasa a gwiwa wajen ta shiga ta fita ta zaƙulo muku labari. Labarin da tashar Taskar Ji da Kunne ta samo labari ne wanda rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta samu nasarar kama wasu ɓarayi da suka addabi garin Bajoga da ke ƙaramar hukumar Funakaye. Wannan al'amari dai ya faru ne a yankin jihar, inda 'yan sanda suka yi wannan zakakurin ƙoƙari. Kafin ku ci gaba da jin labaran, masu sauraro, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun wasu labaran a kan kari. Wannan na daga cikin ƙoƙarin da rundunar ke yi wajen yaƙar masu aikata laifuka a faɗin wannan jiha ta Gombe. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda DSP Buhari Abdullahi ya fitar, ya bayyana cewa an kama mutum huɗu da ake zargi da kaiwa wani matashi mai suna Muhammad Muhammad hari, wanda ke zaune a unguwar matasa na sashin Bajoga. An ce ɓarayin dai sun kai masa mummunan hari ne da makamai a cikin dare, inda suka tsoratar da shi da adda da sanduna, sannan kuma suka ƙwace masa kayayyakin da yake amfani da shi. Sanarwar dai ta ce lamarin ya faru ne a sanyin safiyar nan da misalin ƙarfe 1 na dare suka zo suka far masa. Sannan sun shiga gidan Ahmed ɗauke da makamai, suka kuma yi masa barazana da cewa za su kashe shi idan bai biya su buƙatar da suka zo mai da ita ba. Waɗanda ake zargi dai da aikata wannan miyagun laifuka sun haɗa da Manu Muhammad, sannan kuma da ake kira da Baffa Caja, Auwalu Muhammad da ake kira da Yelo mai shekaru 30 daga Bajoga. Sauran sun haɗa da Ubaida Sani mai shekara 19 daga unguwar Fantami a jihar Gombe. Sannan kuma akwai Hussaini Muhammad mai shekara 19 daga unguwar Madaki a jihar Gombe. DSP Buhari ya ce yayin da ake gudanar da bincike, 'yan sandan dai sun ƙwato babur ƙirar Haijin UD wanda kuɗinsa ya kai naira miliyan 1.600, wayoyi guda uku da kuma kuɗinsu ya kai naira 336,000, tsabar kuɗi kuma naira 74,000 da naira 150 da kuma wuƙa a tattare da su. Ya ƙara da cewa waɗanda ake zargin dai suna hannun 'yan sanda yanzu haka zaman da ake, kuma ana kan bincike a tattare da su. Ya ce da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kuliya domin su girbi abin da suka aikata. Masu sauraro, sai dai mu ce wannan al'amari dai mutane su daina zargin polisa na cewa in sun ƙwace kuɗi cinyewa suke, domin fa wasu suna zargin cewa polis bai ga kuɗin a hannun shi ba ma yana so ya ƙwata, ina ga ya anso kuɗin kuma yana ganin kamar sun zama nashi. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunne ba ta ƙasa a gwiwa wajen ta shiga ta fita ta zaƙulo labari. Sai wani lokaci kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.